Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabeery TV a wani sabon bidiyo. Kamar yadda ku gani a sunan bidiyon shine yaushe ne za ta fashe Pi Network. Ok, sunana Jabir Umar Adam nake tare da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda mutane suke ta tambaya ta, duk da cewa ni ba wani abu ne a ɓangaren kimiyya da fasaha ba, to amma mutane sukan tambaye ni akan harka ta shafi Pi Network. To kawai kai tsaye idan ka bi ni bidiyon har ƙarshe, zan dan baka wasu ɗan takaitattun bayanai da ya shafi Pi Network, wanda ta iya yiwuwa daga ciki ka san wani abu ko kuma baka sani ba. Ok, to kai tsaye kafin mu fara bidiyon, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke antowa a cikin channel ɗin mu ta Jabeery TV. Ok, to kai tsaye mu fara bidiyon. A kamar da ka sani, Pi Network wani coin ne da aka ƙirƙire shi wanda mutane suke rububin yin sa, wanda tun a yanzu dai a halin da ake ciki yanzu babu wani coin da ake mining ɗinsa kuma aka sa masa buri da ya wuce Pi Network. Pi Network wasu ɗalibai ne guda biyu a jami'ar Stanford University Academic wanda suka ƙirƙiri wannan Pi ɗin, wanda kuma sun fara aiki da shi ne a shekara ta 2018 domin samar da kuɗaɗe wa al'umma, wanda a shekarar wato ta 2019 sun buga fararen takardu domin gabatar da wannan Pi ɗin nasu, wanda a yanzu haka dai mutane miliyoyi ne suke amfani da wannan Pi Network ɗin a faɗin duniya baki ɗaya. Wanda Pi Network ya ja ra'ayin mutane da yawa, wanda a kwanakin baya mutane da dama sun kawo tsokaci akan wato Pi Network. Pi Network mutane dai sun sa masa buri sosai, wanda har mutane zaka ji suna cewa za su sayi gurare kaza, za su sayi kaza da zarar ta fashe. To wai shin tambayar da mutane ma suke yi din, za ta fashe ne ko ba za ta fashe ba? To idan ma za ta fashe ɗin, yaushe za ta fashe? Ka bi na cikin ƙarshen bidiyon, ta iya yiwuwa na baka wasu bayanai wanda za su amfane ka idan har kai fina ne. Idan na ce fina, ina nufin wanda suke mining ɗin wato Pi Network. Tun a wajen shekara ta 2009 waɗanda suka ƙirƙiri wato coin mai suna cryptocurrency. Cryptocurrency ya samu karɓuwa a duniyar yanar gizo, wanda mutane da dama suke amfani da shi wajen sayan kaya ko kuma cinikayya tsakaninsu. To haka ne ta sa daga baya bayan bayyanar wato ainihin Pi Network, mutane suka raja'a zuwa ga Pi Network, suka yi mining ɗaya suke mining ɗinsa domin ya zamana cewa an tafi da su, kamar yadda suka ga wato ainihin coins ɗin wato cryptocurrency ya karɓu, suna nema su samu wannan damar su ma domin a dama da su a duniyar yanar gizo. Wasu daga cikin masana sun bayyana cewa dalilin da ya sa cryptocurrency ya karɓu yana daga cikin amfaninsa, ko in ce dalilan da suka sanya cryptocurrency ya karɓu shine waɗanda suke amfani da shi, akwai waɗanda suke amfani da shi a ɓangaren yanar gizo wanda zaka ga suna har kasuwanci ne wanda bata dace ba, ya shafi sai da cocaine ko kuma da makamancin haka, wanda shi kuma wallet ɗin cryptocurrency ko da miliyan dubu nawa ne za ta shiga account ɗinka a cikin sakan ɗaya ko kuma duk bayan sakan za ta dinga shiga, babu wanda zai tuntuɓe ka cewa waɗannan kuɗaɗen daga ina suke. Saboda me? Saboda banki na online. Haka ne ta sa dukkanin wasu marasa gaskiya da suke iya amfani da kuɗaɗe na jabu, ko in ce kuɗaɗe da ba su dace ba, kuɗaɗen da suke haramtattu, suka iya amfani da wannan cryptocurrency ɗin domin su gabatar da ƙudar. Sannan bugu da ƙari, dangane da masu tambaya cewa shin za ta fashe ne ko ba za ta fashe ba, daga cikin masu tambayar waɗansu sun ba da amsa da cewa dalilan da suka sanya cryptocurrency, ko in ce Pi Network, ba ta fashe ba ko kuma ake sa ran za ta fashe ko ba za ta fashe ba, shine dalilin da yasa waɗanda suke amfani da Pi Network, za ka ga dalilin da ya sa bai karɓu ba kamar yadda cryptocurrency ya karɓu. Dukkan wanda yake amfani da Pi Network, da zarar an tura masa wato ainihin KYC, dole sai ya amfani da national ID card ko kuma waɗansu bayanansa masu mahimmanci, wanda yana ɗaya daga cikin dalilai da suka sanya cewa marasa gaskiya ba za su yi amfani da Pi Network ba, wanda da gudunmawarsu ne kaɗai kuma za ta iya zama cewa dole Pi Network ya karɓu. To kaga dukkan wanda ba shi da gaskiya ba zai samu dama, ko in ce ba zai iya yadda ya sanya bayanansa ba na gaskiya a wato ainihin KYC na Pi Network. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da suka sanya har yanzu Pi Network bai fashe ba. Wasu kuma suna bayyana cewa kuɗaɗen da ake masa farashi da shi, wannan dalilin shine ya sanya cewa Pi Network har yanzu bai fashe ba. To amma dai koma dai mene ne, shin yin mining a cikin Pi Network yana kawo matsala ga waya waɗanda suke amfani da shi? Eh, dan iya ce ma tabbas yana kawo matsala ga wayoyinku waɗanda suke amfani da shi wajen yin mining. Ba ma shi kaɗai ba, ba ma iya manhaja ta wato ainihin Pi Network ba, kowane application da ka sani yana aiki a background, to kai tsaye yana iya cutar da batirin wayarka da zarar ka yi amfani da shi. Dalili ko shine, wani zai iya tambaya ce me ake nufi da wato aiki a background. Akwai application ɗin da idan ka shiga cikinsa ka fita, ko da a ce ka kashe wayarka ko in ce ka ajiye wayarka, zai ci gaba da aiki ba tare da an shiga an ci gaba da amfani da shi ba, wanda hakan ka iya jawowa lafiyar batirinka ta taɓu. To kun ga kenan a nan dai mun yarda dalili ɗaya wanda ni zan iya yarda da dalilin shine Waɗanda suke amfani da su, manyan 'yan kasuwa waɗanda suke gudanar da harkalolinsu waɗanda ba su dace ba, ba za su iya amfani da Pi Network ba, sakamakon dole idan aka tura ma da KYC ka yi amfani da bayananka na gaskiya domin ka tabbatar da cewa wannan KYC ɗin naka ya yiwu. Wanda kuma misali, ko da a ce ba haka ba, akwai waɗanda za su iya amfani da waɗannan bayanan naka a sai da su ga wasu. Wani zai ce, "To menene dan ka sai da bayanai na?" To kai tsaye ka je kai bincike ga masana, ka ce menene mahimmancin bayanan ɗan adam da suka shafi irin waɗannan ɓangaren. Za baka labari, daga nan za ka tabbatar da cewa eh, bayananka suna da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani da zan iya ma dangane da Pi Network, wanda dalili mafi girma da na fi yadda akan cewa dalilin da yasa Pi Network bai fashe ba shine wannan amfani da KYC ɗin, wanda dole sai ka sanya bayananka da ya shafi ID card domin tabbatar da cewa KYC ɗinka ya yiwu. To kawai kai tsaye mu jira dai mu gani, to za ta fashe ɗin ma ko ba za ta fashe ba dai, mu dai ga mana muna nan insha Allah. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba, da fatan bidiyon ya burge ku.